Kuma wannan ya ƙara mun ƙwarin gwiwa da ƙarin kuzari da ƙara himmatuwa a game da sana'ata da nake ta wasan kwaikwayo, ta faɗakarwa, ilmantarwa sosai. Kuma halin mutum jarinsa.
Shi wanda aka award kowa ya san shi, kuma zan iya cewa an san waye shi. Kuma in terms of comedy, ko ba mutane nishaɗi, wannan mutumin ya ƙware a kai. So wannan ya ɗaya cikin dalilin da ya sa aka duba ne da irin fina-finansa da sauransu, aka ce bari a ba shi wannan award ɗin. So award ɗin ba wai wani big deal ba ne ko kuma wani abu ba ne, kawai ya zo ne akan ƙwarewarsa da iya entertaining ɗin al'umma da shi. Kuma mutum ne shi na mutane. Shi ya tun da na fara mu'amala da shi zan iya cewa some few days ɗin nan na ga alamun shi bai da irin zaɓen wannan.
Barka da wannan lokaci mai albarka, domin an zo an bi mai gidan mu award daga ABU Zaria. 'Yan makarantu ne kai, 'yan makarantu ne kala daban-daban Allah ya kawo su jihar Kano, suka zo suka ga baba ya cancanta, Baba Ari kenan, domin irin gudunmawar da yake bi al'umma ta harkar entertainment daban dariya na barkwanci na wasan Hausa gaba ki ɗaya. To yasa muke murna, muke farin ciki da wannan lokaci da Allah ya kamu. Muna gode.
A jama'a, assalamu alaikum. Muna tare da farin ciki da murna da annishuwa ta wannan rana da aka ba mai gidanmu award, wato Aminu Baba Ari. A wannan award, ɗalibai ne suka zo daga ABU Zaria, ko in ce daga makarantu daban-daban. Manyan ɗalibai da suka zo daga ABU Zaria sun wakilci makarantu ne da dama daga jihar Kaduna da wasu jihohi daban. Muna fatan alkhairi dukkanin wanda ya zo, Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna godiya.